Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Lalle dai kan yau da yadda Allah mai kowa mai komai za mu fara sabon littafin nan ne mai suna Bagidajiya, wanda Hadiza Adamu Shitu ta wallafa, kuma Ashura daraktan zamani ya aiko mamu da littafin. Da fatan zai ilmantar, ya faɗakar game da nishaɗantar da ku. Yanzu kuma za mu je ga littafin. Na'am, ta amsa da sauri. Dama tsaye take a bakin ƙofar tana jin kiran, don haka ta tafi da sauri tana mutsitsike idanuwanta da suka koɗu saboda kuka. Zo nan mu yi sallama Karime, tafiya zan yi. Ta matsa sosai jikin bukkar da yake tsaye. To Karime, ni zan tafi. Abinda nake so da ke, ki kula da rayuwa sosai. Ki zama mai haƙuri da biyayya. Ki ƙara juriya da haƙuri. Kin ga komi na duniya yana da iyaka. Tuni kukan da take maƙalƙalewa ya ƙwace mata. Ya leƙa cikin faɗin tsakar gidan ba kowa, sannan ya sauke jakar da ya rataya a kafaɗarsa. Haba Karime, kada mu yi haka da ke mana. Ya kamo hannunta suka durƙusa tare. Yi haƙuri kin ji Karime na, ba ni son kina kuka. Karime ta ce, na Allah Abba, kada ka tafi ka bar ni. Muryarta tana rawa take magana. Haba Karime, ya zan yi? Haƙuri dai zaki. Ya zama dole in yi tafiyar nan, ko don samun farin cikinki. Ba zan jure ganin ki cikin halin da kike ciki yanzu ba. Ya zama dole na fita nema. Karime, kalli suturar jikinki. Duk sanda na kalle ki Karime, raina jagulewa yake yi. Ni ma ina son ganin ki cikin gata da kulawa. Idan har na samu yanda nake so, zan dawo in tafi da ke can. Kin ji Karime na? Ya faɗi tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ta yi saurin kamo hannunsa duka hannuwanta biyu ta zube gwiwoyinta a ƙasa. Abba, yanzu tafiya za ka yi? Ka sani bani da kowa sai kai. Abba, ka tausaya min, kai kaɗai na sani, kai ne uwata, kai ne ubana, kai ne dangina, idan ka bar ni bani da sauran gata. Gaba ɗaya jikinsa ya sanyi, kukanta yana ci mashi zuciya. Wani irin tukuki ya tsaya masa a rai, ya durƙusa. Kada ki ƙara faɗar haka Karime. Ko bani nan akwai Allah, Allah shine gatan kowane bawansa. Dukkanin mutumin da kika ga yana yin duk abubuwa a cikin rayuwar shi, to da taimakon Allah yake yin shi. Don haka ki sa wa zuciyarki Allah shine gatanki. Ni da kika gani silar zuwanki duniya kawai nike, kuma na zamo mahaifinki. Amma Allah shine riƙe da duk al'amuranmu. Karime, ke kaɗai na mallaka, ina cikin ƙuncin ganinki cikin wannan hali. Amma ki dinga min addu'a, idan burina ya cika zan dawo Karime. Shi ma ƙwalla ce cike a idon shi. A hankali ta saki hannunsa ta miƙe, ba ta magana ba, ta soma tafiya. Ya bi bayanta da kallo, inda ya hangi wata yaga da ta bayyanar da fatar bayanta. Ya goge ƙwallon da ta taru a idonsa, zuciyarsa fal da tausayin Karime. Da kansa ya hango wahalar da yarinyar za ta sha, ya sani sarai a gurinsa kawai take samun sauƙi da jin daɗi. Sai dai kuma ci gaba da zamansa ba zai haifar musu da komai ba face ɓacin rai daga shi har Karimen. Musamman yanzu da yake ganin tana cikin shekarun da za su bayyanar da budurcinta. Shekaru 13 nan gaba za ta iya zama cikakkiyar mace, dole ne ya kula da rayuwarta, ya samar mata ko da suturar da za ta rinƙa ɓoye mata tsiraicinta ne har zuwa lokacin da za ta gama karatunta ya aurar da ita. Wannan shine burinsa. A yanzu haka riga guda ɗaya ce tak Karime take da ita, wadda ta ɗauki tsawon shekaru 4 tana sata. Ɗinkin rigar ma ya kama ta don ya yi mata kaɗan, ga laushi da atamfar ta yi. Wannan ne ya janyo zanen yake yayyagewa. A yanzu ma wani baƙin rawaninsa ya bata take ɗaurawa. Shi ma ɗin laushin da ya sa shi ya yi shara-shara, kuma shi ma ɗin guda ɗaya ne da shi, wadda wani abokin tafiyarsa ya bashi domin ya samu ya shiga cikin gari da shiga mai kyau. Ya girgiza kansa tare da share hawayensa. Yakubu ya jiyo muryar abokin tafiyar shi Lawali. Ya ɗauki jikarsa ya fita. Bayan tafiyar Karime ta nufi can kan hanya, ta samu gindin wata itaciya ta zauna tana kallon kan hanya. Har suka zo suka wuce ta gabanta ba su ganta ba, sai da suka yi nisa sannan ta miƙe ta ci gaba da bin su.
Ni kan ba zan iya zama garin nan ba, dole in bi babana. Ta sake ci gaba da tafiya tana sauri don kar su ɓace mata. Lawali ke ta ba wa Yakubu labarin hanya da garuruwan da za su wuce. Shi kuma zuciyar shi tana can gun Karime. Yana tunanin halin da za ta shiga. Wani reshen busasshiyar ƙaya ya hanga a kan hanya, ya ɗauke shi ya mayar da shi ta can bakin hanya gudun kada wani ya taka. Ɗaga kan da zai yi sai ya hango Karime tana ta gudu. Lawali, gane mun ja'irar 'yar nan, biyo mu ta yi. Lawali ya juya yana kallon Karime har sai da ta kusan zuwa inda suke, sannan ta rage sauri idan ta suka ciko da hawaye. Ke, me yasa kika biyo mu? Ashe ba zan gaya miki magana ki ji ba? Yakubu ke kallon ta cike da fusata, ƙasan zuciyarsa tausayinta yake cika shi. A'a Yakubu, ai ba faɗa za ka yi mata ba, lallashinta za ka yi. Ya zuba mata ido, jikinta har tsuma yake, ta takure don tsoro. Zo nan Karime, ya faɗi tare da juyawa wajen bishiya ya zauna. Ta bi bayansa ta zauna a gefen shi, ya ɗauki tsawon lokaci yana kallon ƙasa, zuciyarsa ta ci gaba da yi masa ƙuna. A zahiri shi kansa baya son ya rabu da Karime, yana jin tausayinta, haka kuma yana yi mata ƙauna ta ‘ya ɗaya tilo da ya mallaka a duniya. Ya ɗago idanuwansa yana kallon ta tsawon lokaci, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Karime. Ta amsa tare da saukar da kanta ƙasa cikin nadama, tana jin yau ita ce rana ta farko da ta yi wa Abba laifi mafi ciwo. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ya ce da ita har karo uku. Karime ta ɗago kai cikin mamakin kalmar haƙurin da yake nanata mata. Karime, idan kika yi haƙuri za ki jure zaman garin nan har ki saba da rashina a kusa kafin lokacin da za mu tafi tare. Amma yanzu ba zai yiwu in tafi da ke ba, ni ma ban taɓa zuwa ba. Kuma gadin gida zan je yi can ɗin. Kin ga ai ba zai yiwu a matsayin ki na mace, amma idan na je na ga gari na saba sosai zan san duk yadda zan yi in dawo mu koma tare da ke, kin ji ko? Ta ɗaga kai jikinta yayi sanyi sosai. Idan ma mun yi sa'a gidan da aka kai mu suna buƙatar a kawo musu yarinya, kin ga sai mu dawo mu tafi tare da ke. Kin ga shi kenan ga ki ga abbanki a can ko? In ji Lawali. Ta ɗan ji daɗi don haka ta murmushi. Yauwa Karime, in ji Yakubu, idan na je me zan siyo miki? Faɗa min duk abin da kike so. Ba komai abba na, ta faɗi. A'a Karime, na san ki fa, ki gaya min idan na samu kuɗi zan saya miki. Idan kuma baki daina fushin ba ne to shikenan. Abba na daina, te dariya, Allah ya dawo da kai lafiya. Amin Karime, to me zan siyo miki? Te dariya, takalmi Abba na saboda ƙaya na yawan shiga ƙafata. To Karime, zan siyo miki, tashi mu je mu ɗan raka ki bakin gari. Har Karime ta tashi, Yakubu yana zaune yana tunanin kewar Karime da za ta yi. Ya lalibi aljihunsa ba komai, ya ɗauki ‘yar jikarsa ya buɗe, ya lalibi wata tsohuwar reza ya kwance bakin rawaninsa, ya cire wata tsohuwar hula. Sai gashinsa ya sauko, jela ɗaya aka yi wa kitso. Ta sauka har baya aka nannaɗe ta kamar gammo, ya warware gamman kitson guda ɗaya ya sauko har ƙasa, ya sa guntuwar reza ya yanke jelar. Ya sa ya zare ya ɗaure inda ya yanke don kan kitson ya warware, ya mayar da hularsa da naɗinsa. Ya ɗauki jelar kitson da ya yanke ya miƙa wa Karime. Ungo Karime, ki riƙe wannan ki dinga tunawa da ni ko kya dinga yi min addu'a. Lawali da ke tsaye ya share ƙwallar idonsa. Karime ta ɗaura jelar gashin a zaninta. Suka raka ta gefen gari, sannan suka juya suna ɗaga wa juna hannu. Sun yi tafiya mai tsawo sannan suka hau keken shanu wanda zai kai su tashar da za su hau mota. A cikin mota Lawali ke ta yi wa Yakubu bayanai akan garuruwan da suke kan hanya. Shi kuwa warin man fetur ya dame shi domin wannan shine karo na biyu da ya taɓa shiga mota. Hakan ya sa ya faɗawa Lawali kansa na juyawa. Lawali ya zaro baƙar leda daga aljihunsa wanda ya siya tun a tasha. Ya bashi ya dinga kwarara amai a ciki. Sannan a hankali ya saba da zaman motar da warin man fetur kuma ya daina damunsa. Suka ci gaba da hirarsu da Lawali. Kash, gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mamu ya kawo.
Kada ku manta ku danna subscribe domin samun saƙon tunatarwa a duk lokacin da muka ɗaura ci gaban wannan littafin. Mun gode da kulawar.